Ku tsaya ku ji labarin wannan yarinyar, yana da matuƙar tausayi da kuma wato jin ƙai. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku daga bakinta.
Kenan sai wannan malamin muka fara shiri tsakanina ni da shi, sai ya ce mini irin in ya siya abu haka na yakan tura mini a hostel, ya ce gashi ku kaiwa Aisha, ku kaiwa Aisha. Sai irin maganganu na addini fara shiga tsakanina ni da shi kenan. Bayan haka ya fara shiga.
Shi Kirista ne?
Eh, shi Kristan ne. Sai bani numban wayan shi, ya ce min gashi mana, in kin je gida dan Allah ki taba ni a waya. Sai na ce mishi to shikenan, a matsayin malami na ne. Za tafi gida, sai na ni kuma bayan kamar kwana 2 haka sai na kira shi a waya. Sai na ce hello sir, muka gaisa da shi lafiya, ya ce min in jira shi mana a wurin Gumalti yana zuwa. Sai na ce mishi to shikenan, na fita ma babu wanda ya sani.
Ya haƙuri mama, ki daina kuka.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na fita ma babu wanda ya sani a gidan. Da na kama hanya na tafi Gumalcin, muka shiga da shi wurin siyayya, muka yi siyayya, sai muka fita da shi. Sai shi da wata mata ne suka zo suka same ni. Sai kai ni gidan matan Abdulunkutu ne kwana 3. Da ne kwana 3 sai aka kira wani daga Jos kenan, ya zo ya tafi da ni.
Ya tafi da ke.
Shi wanda ya zo ya tafi da ni sunan shi Daniel. Da ya zo shi sai muka tafi tare da shi zuwa na Jos din. Na yi kwana ɗaya gidan wata, don mun sauka da dare ne. Sai na yi kwana ɗaya gidan wata mata, sai aka ɗauke ni aka wuce da ni discipleship, sunan wurin kenan. Aka ɗauke Discipleship.
Me sunan gurin?
Amma kin san gurin da yanzu aka je ki a Bulunkutu?
Ya, na sani. Shikenan aka ɗauke ni aka kai ni makaranta washe gari da safe. Da aka kai ni makaranta a matsayin sunan iyayena.
Wani makaranta kenan?
Makarantar church ne, foundation ne na wurin.
Kawai da church ne aka yi ki.
Eh, makaranta ne amma na Bible school. Aka kai ni wurin, na fara karatu shekara ɗaya. A daman shekara ɗaya ake a wurin. Ba waya, ba fita, ba komai a wurin.
Kawai kina ciki.
Kana zaune.
Ba kenan a shekara ɗayan nan baki sallah ba?
No, Ba kai komai ba.
Baki komai ba? Ba ibadan da kika yi na addinin Musulunci?
A'a.
Ke dai kawai kin tafi.
Gaskiya, eh. Bayan haka sai aka, bayan na yi shekara ɗaya wurin, sai aka ce zan tafi diploma na Bible school kenan. Bayan na yi shekara ɗaya wurin, sai aka ce zan tafi diploma na Bible school kenan. Sai aka ɗauke ni aka kai ni Christian Faith Ministry.
Again.
Aka kai ni wurin. To da na tafi wurin, bayan na yi wata 2 ne ko 3 haka, sai aka min operation. Dan ina yawan ciwon ciki da na je wurin.
Operation.
Sai aka min operation na appendix. To da aka min operation na appendix, sai da kamar sati 2 zuwa 3 hakan nan, sai na ji ina so in kira mama na a waya. Sai na je wurin malami na akan cewa ina son kira pastor da ya kawo ni, dan bana so in zauna makaranta in yi jinya, ina son tafi gida. Sai ya ce min to shikenan, ki kira shi. Da na kira shi a waya muka gaisa, na kira mama na kenan directly. Da ina ɗauka wayan sai na kira mama na, don akwai layin ta a kaina. To da na kira ta ba waya ne, sai na ce mata ni ne. Ta ce min waye? Sai na ce mata Aisha. Kina da rai? Na ce mata eh, ina da rai har yanzu. Ta ce min kina so ki kashe ni kin bar ni haka ne kadai ina zaune? Kin san ke kadai ne macen da nake da shi babban yanzu a wurina. Na ce mata eh, ki haƙuri, ni ma zan zo. Sai ta ce min to shikenan, kina ina ne? Ban gaya mata gaskiya inda nake ba. Na ce mata ni dai ina Jos amma ban san inda nake ba, kawai inda na gaya abin da na gaya mata. Sai ta ce min kina so ki dawo? Na ce mata eh. Ta ce min to ki tura min account number, zan tura miki kuɗin mota. Na tura mata account number na malamin mu akan cewa pastor na yana so ya tura min kuɗin mota in je na tasha an hau. To da aka tura min kuɗin mota, sai shi wannan malamin makarantar mu ya kai ni tasha. Da ya kai ni tasha a matsayin shi ne zan tafi Bauchi kenan wurin pastor na. To daga wurin sai mama na, yaya na babba na Lagos sun suka yi magana da direba akan cewa Maiduguri za a kawo ni ba Jos ba. Sai aka Eh, ba Bauchi ba kai.
Ba Bauchi ba.
Sai aka ɗauke ni aka kawo ni Maiduguri. Ya na je karɓe ni. Sai na zauna, na dawo gidan nan kenan, na tafi fara tafiya Islamiyya na normal normal da makaranta.
Kin ƙara koma karatu?
Eh, ina tafiya Islamiyya da makaranta, karatu haka. Shikenan sai zawowa na, dama na tadda matan nan da mamanmu suna tare gaskiya, suna tare gaskiya.
Irin zama amana ɗin
Sun zama amana gaskiya, don babu wani faɗa ko wani abu tsakanin su. Yanda na zo na samu, shikenan sai na ce mamanmu ta ce ina so yarinya na ta shiga makaranta kafin shiga makaranta kenan. Sai ta ce to shikenan, ba komai, tun da ni malama ne, bari mu ga yanda za a yi. Ta kai ni Zajere a nan gurin da fara zuwa, sai aka ce ana so in rubuta WAEC kenan. Sai mama ta ban 21,000, na je na yi NIN nawa da komai na akan zan rubuta WAEC nawa kenan. Sai ta ce dama mun fara magana irin addini tsakanin ni da ita.
Ita ma again?
Ita matan nan. Ita ce mini ni kamar
Tana da halaka da wancan namijin ko ba ta da halaka da shi?
Ba na ce ba gaskiya, ban sani ba.
Amma dai irin maganganun da wancan ya miki, ita ma haka ta yi miki?
Kusan ɗaya haka suke.
Kusan ɗaya ne maganganun?
Eh. Sai ta ce mini, shin ba tuba kika ba, me yasa ki ƙara dawowa cikin nan gurin bayan na ji kishin kishin ana so a kashe ki? Sai na ce mata is normal thing, ba komai, rayuwa ne haka. Sai irin na ma sarra magana haka na tafi. Sai so biyu, kusan so uku tana kira na muna magana da ita. Na ce mata, to ya za a yi yanzu? Ta ce min za ta taimake ni. Na ce to shikenan. Abin da na gaya mata kenan.
Ta gama sa miki tsoro na cewa za a kashe ki.
Gaskiya.
Shi yasa ke kuma kika buƙaci taimako a gurinta.
Haka ne. Shikenan, sai ta ce min to shikenan, ba komai, za ta taimake. Na ce mata to shikenan. Bayan maman ta ban 21,000, ta ce min in kawo mata, za mu yi amfani da shi. Na ce mata to shikenan. Sai na ɗauka 21,000, ina dawowa daga makaranta na kai mata 20,000, na riƙe 1,000 a wuri. Da na kai mata kuɗin, sai ta ce min jibi zan tafi. Sai na ce mata to shikenan, ko waya ta yi da wani ko yaya ne ta aika ki kira wani, aka ce min a'a, ba jibi zan tafi ba, gobe ne zan tafi, amma kar in gaya mama. Na ce mata to shikenan, babu komai. Na sa uniform nawa, komai, zan tafi makaranta, har na ɗauke na aina na sa a juna kenan. Fita na a gida, sai na shiga gidanta directly. Sai na shiga gidanta, na ce mata na fita. Ce min to shikenan, ga wayan nan da sim ɗin nan, ki riƙe, zan kira ki, ki je ba gara turan yan coke ɗin nan ki jira ni. Na ce mata to. Da na je na jira ta a wurin, sai ta zo da jaka a hannunta, muka shiga cikin wani chemist. Sai ta zo da jaka a hannunta, muka shiga cikin wani chemist a wurin, sai na canja kayan da yake jikina, sai muka tafi Borno Express. Borno Express da ita, sai ta je ta sani a mota.
Ita wannan matan makociyarku?
Eh. Da ta sani a mota kan cewa zan koma inda na dawo in makarantar da na dawo. Shikenan, bayan azahar ne ko bayan kamar la'asar haka, ta kira ta ce mu zan sauka Bauchi dan ta waya da wani za riƙe ni a Bauchi zuwa kwana 3, don mama mu yanzu suna nema na a unguwa. Sai na ce mata to shikenan, babu komai. Aka zo aka karɓe ni a Bauchi, na je na yi kwana 3 a wurin, kusan 4 haka, sai na tafi Jos ɗin kenan. Ina koma kuma sai na koma asalin discipleship ɗin da na tafi ɗin, sai na koma makarantar again. Da na koma suka ce to na riga da na gama nan gurin, zaman da nake a nan gurin duk aikin banza ne, bari in koma wurin diploma na tunda ban karasa ba na Bible school in je in ci gaba. Na koma wurin, ina karatu na a wurin kenan. Sai ita wannan ta kira ni akan cewa ya kamata in bar wurin yau fa, yayana yana hanya, yana so ya zo makarantar mu na can. To sai malami na ya haɗa min kayayyaki da komai da komai, ya ce min in je nan, komai ya lafa zan dawo. Na ce mishi to shikenan. Sai na kama hanya na fita. Akwai wata mata a garin kenan, na fara zama a wurinta. Ina zama a wurinta, matan mace wata ce, ita ta gaji, ba za ta iya riƙe ni ba da sauransu haka. Sai yan makarantar mu suka ce su za su iya riƙe ni har yanzu. Na koma wurin su, muna zaman zama haka. Shikenan, sai na yi deciding kawai in dawo gida.
Ki kara dawowa gida.
Eh, ina zama a makaranta.
Ke ga dai abun ba zai fitar da ke ba.
Gaba ɗaya. Dan na fara fita, ana barin na ina tafiya irin lesson hakan nan, in je in dawo, dan na gama wurin in je in dawo.
Baya miki daɗi.
To sai ina samun waya a waje ina dawowa haka. Na zama kamar irin ba ɗaliba ba, kamar ma haka.
Kamar malama kika zama.
Na gode, haka na zama a wurin. Shikenan, sai na samu waya, sai na kira maman mu a waya, na ce mana am eh.
Again.
Sai ta ce mini waye? Na ce mata ni ne. Sai ta ce mini Aisha. Na ce mata na'am. Ta ce mini ya? Na ce mata lafiya kalau, ina so in dawo ne.
Again.
Eh, to akwai gidan da dama aka ajiye ne da nake zama tare da su kenan. Sai da suka ji akan cewa ina so in dawo, sai suka cire kayan zama tare da su kenan. Sai da suka ji akan cewa ina so in dawo, sai suka cire kayayyaki na da komai da yake gidan suka ajiye a waje, suka ce tun da zan dawo su babu ruwan su da ni. Suka kira Eh, suka kira pastor mu na Benin din, suka gaya mishi akan cewa fa ga ita za ta dawo.
Za ki koma musulunci.
Sai suka ya ce to shikenan, kai ai da ta tafi, amma kuma kar ku bar ta da komai a matsayin signing a wurin ta. Sai suka ce to shikenan, komai da ya kasance nasu ne sun karɓa a wurin na gaskiya. Da na kira maman mu, sai na ce mata ni fa yanzu ban san ina zan kwana. Ta ce ma akwai yan uwan mu a Jos, zan tura miki lafiya, sai ki kwana a wurin su, gobe da safe sai kira. Na ce mata to. Da na je na kwana a gidansu, aka sa na mota da safe, sai na dawo gida.
Sai kika dawo. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice.
Eh.
Shine tunda kika dawo sai ku samu matsalar matan ku?
Eh, bayan dawowa na gida kenan, kawai sai na ji gaba ɗaya hankali na ni bai ɗau matan ba.
Wani ke faɗa mamanki gaskiya.
Shikenan, ina zama tana mun faɗa, mata ta haife ki tana da yara fiye da ke, ba za ki gaishe ta ba, bana son rashin kunya da sauransu, kina raina ta da sauransu. Sai na ce mata ki haƙuri, zan miki komai, ni kan ba zan yi wa matan nan magana ba. Sai mama ta ce ni fa na ga su gane tsanan da Aisha ta yi wa ya matan nan, bari in kira yayan ki ya zo ya shiga tsakanin da ke akan maganan nan. Sai da ta kira yana, ya zo ya zauna a nan gurin, sai ya ce Aisha, na me ne yake faruwa tsakaninki da matan nan? Zan fara gaya mishi. Ya ce a'a, kar ki min ƙarya, ki bari in je in kira matan ta zo ki faɗa a gabanta.
Amma za ki mata ƙarya sai ta yi magana. Ana kawo ta kenan, ya aika ƙanwata a je a kira ta. Suka gama gaisawa da yana da sauran suka yi wasa da dariya, ta zauna. Aisha, to ki faɗa me ne tsakaninku da baki mata magana? Ina fara magana kenan sai ta kama ta ce ita za ta fita ta bar gidan akan maganan nan da kuka kira ni, ni bana son wannan magana. Ta kama hanya za ta fita. Sai mama mu ta ce mata, daman kina cuta na ne ban sani ba. Na riƙe ki da zuciya ɗaya, amma kin riƙe da zuciya biyu, kina min abin da bai kamata ba. Sai yana ya ce ki bar wannan maganan, ki ale ta, ki shiru, ki shiru. Sai ta ce ina, ba zan iya yin shiru ba, dan ta cuce ni. Wannan da za ta samu dama za ta iya kashe ni, dan abin da ta yi min kisa ne kawai bata yi min ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Shikenan, hayya hayya, kusan faɗa haka aka yi faɗa har police station Makarfi. Aka je da DPO ya ji gasin, ya ce a kashe maganan, a yi haƙuri, a yafi juna. In ji shi DPO kenan. Sai mama ta ce to shikenan, aka yi haƙuri. Mama ta dawo gida, suna zaune da neighbor mu ina. Sai mama ta ce ni fa har ga Allah gaskiya ne abin nan yana damuna. Dan ba 'yata kaɗai ba ne a wurin, akwai 'ya'yan mutane da dama kamar nawa. Dan nawa
A taƙaice kenan an ɗauki yara da yawa a wannan gurin.
Gaskiya suna da yawa.
Ke kin gani da idon ki akwai yara da yawa.
Da fatan dai kun ji duk abin da yarinyar nan take faɗa da bakinta. To fatanmu Allah ba mu ikon wato da kuma jaddaduwa akan addini, wato addinin Musulunci, ya kuma wato tseratar da mu a tafarkin sunnar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu kiyaye, sannan kuma mu ɗora ‘ya'yanmu akan tarbiyya mai kyau. Kada mu rinƙa sake akan tarbiyyarsu, musamman ma yadda zamani ya sauya, inda za ka kalla wato an mayar da hankali a ta fannin addini, wato an mayar da hankali ta fannin boko ba ta fannin addini ba. Ya kamata mu raja'a, sannan mu mayar da ‘ya'yanmu da kuma yaranmu da kuma matanmu da ‘yan uwanmu akan tafarki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma addini wato na Musulunci, domin shi ne hanyar tsira ƙwarai da gaske. Mutuwa ta zama wajibi, sannan kuma ta zama dole. Ya kamata mu mayar da hankalinmu wajen bauta wa Allah da kuma ibada mai kyau. Allah sa mu dace, Allah kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon ya kai ga sauran jama'a masu kalla. Sai mun haɗu a wato labari na gaba.